بالآيات الباهرة والحجج المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Luku hafizahullah, a wannan rana mai albarka ta ranar Talata, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Ramadan, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki. Har yanzu muna cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi waskuru ni'matallahi alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله عليم بذات الصدور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waskuru ni'matallahi alaikum, ya ku al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuna ni'imar da Allah ya yi gare ku. Ma'ana, Allah yana shelanta ma duniya cewa wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ana wajjaha maganar ga manzon Allah da sahabbai ne, amma ana magana da duk duniya. Don haka Allah yana cewa waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah wadda yayi gare ku, wa misaqahu allazi wasaqakum bihi, wa misaqahu, da kuma alƙawalin da Allah yayi da ku, allazi wasaqakum bihi, wanda ya kulla shi da ku da shi, ma'ana alƙawalin da Allah ya kulla tsakaninku da shi cewa za ku bauta mai shi kadai, ba za ku haɗa shi da wani a wurin bauta ba. Wannan alƙawalin, ku tuna da irin wannan alƙawalin da Allah ya da ku. Iz qultum sami'ina, yayin da kun ka faɗi cewa mun ji, wa ɗana, kuma mun yi da'a. An yi alƙawalin da ku, kun ka ce kun ji, kuma muka ce mun yi da'a. Wattaqullah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani na ga abin da yake cikin kiraza. Dangane da wannan aya da malam ya kawo, sai malam ya ce ya muru ta'ala ibadahu, Allah yana umarnin bayi ne bi zikri ni'amihil dunawiyya wa diniyya, yana umarnin bayi ne da tunawa, ma'ana su rinka tuna ni'imomin da Allah ya yi musu, diniya wa dunawiyya, na addini da na duniya. Wace ni'ima ce ta addini? Shine yin ka musulmi. Mun karanta a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kada aflaha man aslama, duk wanda ya kasance musulmi ya samu babban rabo. Ba karamar hikima ta Allah ya yi ba yin ka musulmi, ni'ima ta yi ma. Yana iya yin ka ba wannan gehen ba, amma da yayi ka wannan, to ku tuna ni'imomin da Allah ya muku na addini da na duniya. Nan ma duniya da kallon kanka ka san cewa an yi ma ni'imomi. Shi yasa Allah ka ce in za ku lisa ni'imomi ne.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Allah ce inda za ku ƙirga ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya kidindine su ba. Ka zauna kawai kana tafakkuri, kana tadabburi, kana ganin Allah yayi ma kaza, yayi ma kaza. Yanzu lafiya kawai da Allah ya baka ba ƙaramin jari ba ne. Mana an baka wani abu wanda wani na can yana nema. Hankali da Allah ya baka ba ƙaramin taimako na Allah ya yi ma ba. Don haka na addini da na duniya, bi qulubihim wa alsinatihim, da zukatansu da halussansu. Bayan zuciyarka ta cika da tsoron Allah da dibin irin ni'imomi da Allah ya yi ma, haka halussan ku su rinka faɗin abubuwan da Allah yake son a faɗa. Fa inna fi istidamati zikriha, wato dawwamar da tunanin ni'imomi da Allah ya yi, kuna ambatonta, kuna tunata, da'iyar li shukrin lillahi, wannan wani abu ne wanda yake kira zuwa ga gode ma Allah. Ka zauna ɗaya ka kalli ga wani can, tun da yake duniya idanu ne ba su taɓa buɗewa ba, bai taɓa ganin duniya ba, ya yi hankuri kuma haka nan. Kun san wa makauta ita ma tana da falala, daraja tana da daraja. Wani ya kira ni shekaran jiya ce mallah hadda talauci adda falala, to Allah ya tsare mu da wannan falala. To makauta ita ma tana da falala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi, hadisul qudusi, annabi ya ce Allah ya ce izabtalaitu abdi bi habibataihi fasabara awwaltuhu minhum aljanna. Idan ni jarabi bawa na bi habibataihi yuridu ainihi, yana nufin idanuwa ne. Allah ya ce in ni jarabi mutum da makabta, fasabara, yayi hankuri, bai ce jehe shi na an kai ba, bai ce wasu na ka biya te da bakayya da hayyan makauce ba, yayi hankuri ya ɗauka da wurin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya ce awwaltuhu minhum aljanna, zan canza mai su da aljanna. Kun san wato idanu suna cikin abubuwa mafiya kima a cikin halittar ɗan adam.
Kuna fahimta? Shi yasa in an ka ɓata ma idanuwa guda biyu, diya aka biya don an kashe ka. To shi na Allah ya ce in dai ni jarabce ka da makabta kai yi hankuri, to zan canza ma da aljanna. A yanzu sai makahin mu sun ka ɗauka kawai da ka zan makaho almajiri kake famana. Babu inda an ka yadda makaho shi bara. Ba harka ce ta ba. Kuna fahimta? Cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa roƙo bai halatta sai ga waɗannan mutanen, akwai makaho ciki? Rajulun tahmalu hammala, mutumin da ya ɗauki hammala, ana rikici tsakanin wasu da wasu, ya zo ya ɗauki nauyi, ya halatta ya je ya nema don ya biya wannan abin. Wa rajulun asabathu faqa, da mutumin da wato irin mahaukacin talaucin nan ya same shi, shi ake kira faqa. Har a samu wasu mutane cikin mutane ne su ce wani fa yana cikin ma'ana irin talaucin da ka sa ka gigici. To ya halatta ka je ka nemi taimako wurin inda kake tsammanin ana baka taimakon, ba inda haka inda zaka je a tozarta ka ba. Wa rajulun asabathu ja'ifa, manzo Allah ya ce da mutumin da ja'ifa ta sama, ishtahat maluhu, abin da ake kira ja'ifa kamar yanzu mutum a ce gobara ta kama shi da gida ne bai hita da komi ba, ma'ana bai da komi. Su ha waɗanda duk da Annabi ya ce ya halatta su yi roƙo, wai su samu ɗan abin da za su iya tsayuwa da shi. In ka samu abinci shikenan. Manzo Allah ya ce duk abin da ba wannan ba na roƙo haramun na, mai ci ne yake ci ne matsayin haramun. Akwai kuturu ciki? Akwai makaho ciki? Akwai gurmu ciki? Zamanin Annabi akwai makahi ko babu? Makahin da zamanin Annabi bara su kai? Makahin da zamanin Annabi kai sai da an haka manzon Allah ya yi ta halifantar da Ibnu Ummul Maktum a Madina in zai tafiya yaki. Makaho ya kai makaho ko bai kai ba? A wannan zamanin an yi makahon da duniyar ilimi in bincike ya rikice shi aka nema sai shi bayani. Ko makaho na shi ne wa Bin Baz, dattijon albarka kenan. Tun yana ɗan shekara 20 ya makauce, sai da shekara kusan 90 da wani abu duniya. Amma duk matsala ta rikice ta ilimi, shi an mufti na ƙasar Saudiya, duk matsala ta rikice ta ilimi sai ka ji iya ce a adiba wuri kaza da kaza. Makahon da ya mai ido kenan. Kuna fahimta? Don haka makabta ba bara bace. Don haka dai Allah maɗaukaki yake cewa wato ku tuna ni'imomin da ni muku, mala ya ce na duniya da na addini, bi qulubihim wa alsinatihim, da zukatansu da halussansu. Fa inna fi istidamati zikriha, dawwamar da ambatun ni'imomin Allah, da'iyan li shukrin lillahi, abu ne wanda yake kira zuwa ga godiya ga Allah. Ma'ana sai mutum ya zama ya godiya ga Allah maɗaukaki, wa muhabbatihi, kuma ya zama ya sa ma mutum ƙarin ƙauna ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa imtila'il qalbi min ihsanihi, zuciyar mutum ta cika da ihsani, kyautatawar da Allah ya ga mutum, mutum ya ji ya natsu, ya samu gamsuwa cewa lallai yana cikin waɗanda Allah ya wa falala. Wannan sai ya bayu zuwa ga cewa yana jin tsoron bai kiyaye dokokin da Allah ya ce ya kiyaye ba. Sai mutum ya ga lahiyar da Allah ya bashi, in bai tsayar da dokokin Allah ba, me zai ce ma Allah? Allah ma ya tambaye ka, na baka lahiya shekara 30 ko 40, kana da hankalinka da lahiyarka, ina ibadar da nace ai? Ka yi tsuru tsuru kamar ɓarawo hannun mata. To kun ga wannan sai ya ja mutum zuwa ga mi? Zuwa ga wato gode ma ni'imomin Allah. Mala yake cewa wa fihi zawalul ujub minan nafsi, wato cikin tuntuni ga ni'imomin da Allah ya na addini da na duniya akwai kawar da wato jiji da kai wanda ka samun ɗan adam bin na'amid diniya wa dunawiyya, don an yi mai wata ni'ima ko ta addini ko ta duniya. In Allah ya ma ni'ima ta addini ya zama a sanya ka mutumin kirki, to kaka ɗora ganin kowa kafiri na, kai dai an mumini. Mun san akwai wanda ka wuce gona da iri, Allah ya albarkace shi da gane sunna, sai ya ɗora ganin kowa batacce na. A'a, ai kai kanka shiryar ba kai ka shiryar da kanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yafi kowa iya wa'azi, yafi kowa fasaha, amma ƙarshe Allah ya ce innaka la tahdi.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Allah ya ce mai innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda kake son ya shiryu, walakin Allah ya hadi man yasha, Allah yake shiryar da wanda yake so. Ashe shiriya da ka samu kana riƙe da sunna, ga wani can ya hika ilimi, ya fi ka wayewa, ya fi ka sanin duniya, amma yana can yana bid'a. Ashe godiya za ka yi ma Allah, shi ma ka yi mai addu'a Allah ya dawo da shi. Kuna fahimta? Don haka kakka yi jiji da kai na abin da ya shahi addini ko duniya. Allah ya ara ma yar dama, baka kowa baka komi, Allah ya maishe ka wani abu, kawai ka fara izan allon ka faɗa kana ɗauke mutane kai. A'a, kakkai wannan zai jaye ma jiji da kai, don ka san abin da wurin Allah na. Don haka dai mala ya ce wa ziyadatin li falalillahi wa ihsanihi, kuma zai ja ma ƙari game da falalar Allah da kyautatawar Allah. Ma'ana lokacin da ka gode tuna ma ni'imomin Allah, sai Allah ya ƙara ma, saboda Allah ya ce la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Allah ya ce in kun ka gode min zan ƙara muku. Tabbas Allah kuma bai saba alƙawari.
Da kai gode ma Allah duk ga ni'imar da ya ma, shi ko Allah zai ƙara ma ga wannan ni'ima. Allah ya sa mu gane. Mala ya ce wato faɗin Allah wa misaqahu, ai waskuru misaqihi, wato ku tuna alƙawalin da kun kai tsakaninku da Allah, allazi wasaqakum bihi, wanda Allah ya kulla wannan alƙawalin tsakaninku da shi, ai ahaduhu allazi ahazahu alaikum, wato alƙawalin da Allah ya riƙe shi gare ku, ma'ana Allah ya riƙe alƙawali tsakaninmu da shi, za mu bauta mai, ba za mu haɗa shi da wani a wurin bauta ba. Mala ya ce wa laysal muradu bi zalika annahum lafazu wa naqaqu bil ahadi, wato ba wai ana nufin kawai sun yi lafazi, ma'ana sun hurta, sun yi magana da alƙawalin ba. Wa innamal muradu bi zalika annahum bi imanihim billahi wa rasulihi, abin da ake nufi da wannan cewa su yi imanin su da Allah, mutane imanin su da Allah, imanin su da biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, qadil tazamu da'a kuma wannan dai ya lizimta musu yi musu da'a. Ma'ana imanin da kai yi da yadda da Allah da yadda da manzon Allah, wannan imanin ya lizimta ma dole kawa Allah da'a, dole kawa manzon Allah da'a. Wala haza qala, don haka Allah maɗaukaki ya ce iz qultum sami'na wa ata'na, yayin da kun ka ce mun ji kuma mun yi da'a, ai sami'ina ma da autana bihi min ayatika, wato sami'ina mun ji, ma da autana bihi, abin da kake kiran mu zuwa gare shi, min ayatika, na ayoyinka, wato ayoyinka da ka aiko muna, annabinka ya karanta muna, to mun ji abin da kake kiran mu da shi, min ayatika, na ayoyinka na Qur'ani, wal kauniya, da ayoyinka na halitta. Ma'ana abubuwan da Allah ya halitta su ɗaya sun isa su sa a yi imani da Allah. Kai ba sai an faɗa ma ba, da dibin sama wanda ya tsaishe ta babu gimshiki, kuma baka taɓa jin wata ƙasa da ta yi ƙorafi cewa sama ta takarkace a yadda za a yi a gyara mata ba. Ka taɓa ji? Kai da ganin sarkin da ya halitta rana, duk duniya rana ƙwara guda ta, kuma tana ganin kowa, kuma kowa na jin ta. Kuna fahimta? Kaga ya kamata ka san cewa wanda ya yi wannan, wato ya kamata ɗaya ka miƙa wuya gare shi, ka yi imani da shi. To akwai halittu na Allah waɗanda waɗannan halittun ɗai su ɗai aya na. Kuna fahimta? Kai kanka ka san cewa halittar ka aya kake. Ka kalli yadda aka haihuwar raƙumi. Kuna fahimta? Sai ka ga kayya ake haihuwarka, ka tashi kana ɗan jariri. Abinda Allah ya yi ma shi ɗai, ko babu aya babu hadisi, ya isa ka gane. Kana ruwan mani, ka zama saren jini, ka zama tsoka. Ana nan Allah ya shirya halittarka, ga ka kamar kadangare, an shirya halittarka amma ba a busa ma rayuwa ba. Allah ya tura mala'iki ya busa ma rayuwa. Bayan an busa ma rayuwa, ka zauna kana nan cikin ciki. Lokacin gwada duk aka wannan aikin, ko mahaifiyarka bata san abin da ka faruwa ba. Mala'iku na can suna tsara ga abubuwan da Allah ya sa su yi ma. In makaho aka son aika tun can an daɗe idanun, amma a buɗe ma su, a buɗe ma hanci, a buɗe ma kunnuwa, a buɗe ma baki, wa baka abinci sanda kana cikin cikin mahaifiyarka. Lokacin baka iya tamna komi, an ka sa ma wata hanya min ifrazati damawiyya, kuna fahimta, min ɗariƙe surra, an ka sa ma wani pipe na jini ta hanyar cibiya. Yanzu in an kai yaro ba kuna ganin ana sa a ce a yanke mai cibiya ba? To in mahaifiya ta ci abinci, sai a tace wanda zai amfani ga jikin yaron, sai a kai mai ba tare da taunawa ba. Allah ya yi na'urar da za ta sarrafa ta kai ma ka ci. Wai ka kwaɗo duniya ba ka iya komi, ko wuta ta kama kai baka ma san ta kama ba, sai dai ta isko ka ta canyi. A kwana a tashi har ka fara ɗan rarrafawa ana murna cikin gidanku. Ana nan har ka fara shekawa ka tafi garka. Ana nan ka zangon sungumin ƙato, an ka ce ma ga abin da Allah ka son ai. Wai ka ce a saurara muku da karatuttukan nan fa. Don Allah akwai matsala ba ko ba matsala? To wannan ɗai ya isa ya zama imanin ka ya gwada ma ba wanda ya kamata a yadda shi wanda aka kaɗaita ga bauta in ba Allah ba. Domin yanzu lokacin da ka zama gunsun gumin ƙato, ka kama jin tsoron su wane da wane, in baka tare da su ba za ka azurta ba, sai a tambaye ka wancan lokacin wa azurta ka da rayuwa har ka kawo yanzu. Yanzu fa wannan lokacin da an ka ɗauki cikin ka, mahaifiyarka na iya fitsare ka bata ma san an yi ba. Amma Allah ya kare ka duk ka tsallake waɗannan marahil, duk wani bala'i na haɗari da ya kamata a ce ka mutu wannan lokacin ka tsallake. Yanzu Allah ya yi ma wannan jarabawar ta don ɗaya shi ma tambaya ranar alkiyama. A baka littafi a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka ka isa kawa kanka hisabi. Ya kamata dai waɗannan wato su zama izina, su zama abin tadabburi, su zama abin tafakkuri gare mu. Don haka dai malam yake cewa wato na ayoyin Allah mun ka faɗi cewa mun ji kuma mun yi da'a. Wannan cewar da mun ka yi mun ji kuma mun yi da'a, shi na malam yake cewa iz qultum sami'na wa ay sami'na ma da'awtana bihi min ayatikal qur'aniyya wal kauniyya, ayoyinka na alqur'ani da ayoyinka na halitta, sam'a fahamin, Ba ji kawai na wuki-wuki ba, a san a fahimin ji na fahimta, wato mun ji kuma mun fahimta, mun yarda Allah. Wa iz'anin, ji na miƙa wuya, wan qiyadin, ji na karkata, mun karkata mun miƙa wuya zuwa ga Allah. Abinda fa aka nuhi, ana gano waɗannan ayoyin sun ratsa ka, sai ka yi hushi, sai matarka ta jawo ma aya ko hadisi, sai a ga jikinka yayi sanyi, ma'ana an taɓa jallayi. Ana kai wurin kai an riga an gama da kai. Amma a ja aya, a ja hadisi, ka tsallake, wallahi ina shishure ki, ni zaki gwada ma aya, ni da ɗalibin loko. To an gwada ma ɗalibin loko ba a kai shi wuta. Wallahi kowa abbe da Allah ba, wuta Allah zai kai shi. Saboda haka gauninka ana gane kana da gauni in kana biyayya ga abin da ake karanta. Amma ga hadisin, ga ayat, amma ka tsallake, babu ruwan Allah da kai. Wanda ka biyayya ga dokokin Allah, shi Allah ka wani, shi Allah ka wa taimako ne na duniya da na lahira. Allah ya samu gane. Don haka dai mun ji ji na fahimta kuma mun miƙa wuya, ji na karkata. Wa ɗana ma amartana bihi, wato mun bi, mun yi da'a ga abin da dukkan ba mu umarni da shi ya Allah, bil imtisali, wato ta hanyar zartar da abin da kace a zartar suwa, wa ma nahaitana anhu bil ijtinab, da abin da ka hane mu kuma za mu hanu mu nisantu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, duk abin da ni umurce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iko, saboda matakin mutane ba guda ba ne. Wa ma nahaitukum anhu fashtanibuhu, abin da nace a bari, to wannan ba a caka bari gwargwadon iko, a bari eh za ka yi, in baka bari ba wuta kai. Kuna fahimta? Don haka dai bil ijtinabi, ta hanyar nisanta. Wa hadha shamilun, wannan ho bayani da an kai ya game li jami'i shara'i addini zahira wal batina, dukkanin wato shari'a ta addini, shari'o'in da Allah ya aiko na ɓoye da na bayyane. Waɗanne an na ɓoye? Shine itiqadat, kudurinka ya zama lahiyayyar aqida, ya zama duk abin da manzon Allah ya zo da shi ba wai ga baki ba, a zuciyarka ka gamsu, ka yi imani wannan abin da wurin Allah yake. Amma in kana kokonto, har yanzu ba mumini kake ba. Wa annal mu'minina yazkuruna fi zalika ahadallah, wato mu'minai suna tunawa a cikin wannan abin, suna tuna alƙawalin Allah, wato wanda ya kulla alaihim da gare su, wato alƙawalin da a tsakanin su da Allah. Wa takunu minhum ala balin, sai ya zama gare su ga zuciyarsu suna fake, ma'ana suna kula da alƙawalin da tsakanin su da Allah. Duk sanda za su hurta ƙarya, za su tuna sun yi alƙawali za su bi dokokin Allah, ƙarya tana cikin abin da Allah ya hana. Duk sanda sun ka kulla wani makirci, za su yi wani abu, za su tuna dokokin Allah sun hana, ma'ana zai zama suna ga zuciyarsu, ma'ana suna kule, ba su gafala ba. Wa yahrisuna ala ada'i ma umiru bihi, suna masu kwaɗayi game da bayar da abin da an ka ba su umarni da shi kamilan gairu naqis, wato cike ba tare da tawaya ba. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, fi jami'i ahwalikum, ga dukkanin halulukan ku. Inna Allaha alimun bi zati sudur, wato Allah masani na ga abin da yake cikin kiraza. Ai bi ma tandawi alaihi min al afkar, ga abin da an nade cikin zukatan mutane na tuntuni, wal asarar, da sirrurruka. Kana ganin kamar sirri na kai, shi Allah yana sane da duk abin da kake shiryawa. Wal khawadir, da ababen da zuciyarka ma take kaftawa, zuciyarka tana darsa kaza da kaza da kaza, shi Allah duk ya sani. Mala ya ce fahazaru an yaqali amin qulubikum, ku yi sauna, ku shiga taitayinku, kada Allah ya yi tsinkaya ga zukatanku, ala amrin la yardahu, ya ga abin da bai yarda da shi ba. Kakka yadda Allah ya diba zuciyarka ya ga zuciyarka cike take da abubuwan da bai so, cike take da fasadi, cike take da banna, cike take da makirci, cike take da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ja muna kunne ga yin su. Aw yazdaru minkum ma yakra'u, ko wani abu ya tako da gare ku wanda Allah yana ki ne, kakku yadda. Wa amaru qulubakum, ku rayar da zukatanku, bi ma'rifatihi, da sanin Allah, wa muhabbatihi, da ƙaunar Allah, wa nusli ibadihi, da nasiha ga bayin Allah. Ya zan kana taimakon ƴan uwanka irin yadda kake taimakon kanka, yadda baka son musiba ta same ka, kakka bari ta samu ɗan uwanka. Amma kullum abin da kaka dako musiba ta samu wani, ba mu'minin ƙwarai kake ba. Fa innakum, ku, in kuntum kazalika, in kun kasance kamar haka, gafara lakum sayyi'ati, sai Allah ya gafarta muku dukkanin kurakuranku, miyagun ayyukanku, wa da'afa lakumul hasanat, ya riɗi ya kyaukyawan ayyukanku, Allah ya riɗi muku su, shine li ilmihi bi salahi qulubikum, saboda sanin da Allah yayi na kyaukyawan zuciyarka. Kyawun zuciyarka dai sai ta sa Allah ya ce a riɗi ya ladarka, ma'ana ayyukanka da kai daidai a baka kaza, Allah ya ce a ƙara nunka ma zuciyarka mai kyauta, kana so ma bayan Allah abin da kake so ga kanka. Don haka wannan yana cikin abubuwa. Allah madaukake ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Na'am.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا.
Me aka son a yi?
اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am.
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله خبير بما تعملون.
Har yanzu dai Allah ya sake maimaita cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, kunu qawwamina billahi, ku tsayu, ma'ana ku tsayu kuna masu tsayuwa da riƙe amana da riƙe abubuwan da an ka kulla da ku na alƙawulla da amana, lillahi, don Allah. Kunu qawwamina lillahi, ku tsayu, ma'ana ku zare damce, ku yi tsaye, ku riƙe amanonin da an ka baku, lillahi, don Allah. Shuhada bil qist, kuna masu ba da shaida da adalci. Na ana umarni duk wata amana da an ka baka ta alƙawali, ta wani aminci da an kai ma, an zaɓe ka shugaba kake na jiha ko na tarayya ko na local government, kai shugaba ko na kwamitin masallaci na, Allah yana baka in dai mumini kake, to Allah ya ba mu'minai umarni, kunu qawwamina lillahi, ku tsayu kuna masu riƙe amana, masu adalci, lillahi, don Allah. Shuhada bil qist, kuna masu ba da shaida akan adalci. Shaidar da duk za ku basuwa, ku bashe ta akan adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kiyayyar mutane ta hane ku, ma'ana kiyayyar da a tsakaninku da wasu mutane kar ta hane ku ala Allah ta'dilu, cewa ba za ku yi musu adalci ba. Don kana kiyayya da wane, to abin da ya kamata in shi adda gaskiya ka tabbatar da gaskiya akai ne. Ba mu ga maciji da wane, amma matsala kaza shi adda gaskiya akan ta, wannan yake da wuya. To shi na Allah ka ja muna kunne, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu. Allah ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, shi adalci shi ya kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Ma'ana kada kiyayya ta sa zama ka san cewa wane shi adda gaskiya, ka san cewa matsala kaza, amma saboda kana kiyayya da shi sai ka saba. Yanzu hatta matsalolin addini haka na, in kana kiyayya da wani, duk abin da ya faɗa sai ka kawo saɓani ne, wai kai saboda kiyayyar da a tsakaninka. To ai Allah ya riga ya ja kunnen ka a matsayinka na bawan Allah mumini, wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, adalci shi yafi kusantarwa zuwa ga tsoron Allah. Da adalci sama da ƙasa ta tsaya. Wato ba abin da Allah ke ta maimaitawa yana ja muna kunne, wato Allah abin da yake so a tsayar da adalci. Wallahi ko kafiri kan zalunta sai Allah ya kwata mai haƙi ne. Ku diba, saboda annabi ya kai mubalaga yake cewa wallahi kuma yadda haƙoƙi zuwa ga masu su. Annabi har rantsuwa yayi, manzo Allah ko bai rantsa ba mu'minai sun yadda, amma ya ce wallahi kuma yadda wallahi za a mayar da haƙoƙi zuwa ga masu su, wallahi la tu'addanna al-huquq ila ahliha, na rance da Allah sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu su. Manzo Allah ya ce har sai an yi sakayya ga akuyar da adda ƙaho da tattuna wadda ba ta da ƙaho. Yanzu don Allah in annabi na cewa akuyar da adda ƙaho in tattuni wadda ba ta da ƙaho, su ba babu ko su ba a ko aza musu doka ta komi ba, amma in wata akuya ta tuni wata, saboda Allah bai zalunci, bai yarda da zalunci ba, ranar alkiyama sai an rama mata. Ya kake tsammani gare ka dan adam ka zo ka zalunci wani, a kulla ma wani makirci da kai, a kulla ma wani sharri da kai, ta kai har a kashe mutum? Wannan tana faruwa ko ba ta faruwa? A zalunci wani da dukiya ta tare da kai, wallahi sai an mai da haƙoƙa zuwa ga masu su. Shi yasa manzon Allah yayi baran-baran da duk wanda ya ɗauki kayan mutane ranar alkiyama. Sata ta kai, zalunci na kai, manzon Allah ce za a azo ma shi bisa ga kai. Kuna fahimta? Manzo Allah ce za a azo ma shi bisa ga kai, haka zaka tashi ranar alkiyama ka tallaba abu bisa ga kanka. Manzo Allah ce fala a'rifanna ahadan laqiya Allah yahmilu ba'iran lahu ruga'un aw baqaratan laha huwarun aw shatan tayar. Ban ma nuna na san mutum in ya gamu da Allah ranar alkiyama yana ɗauke da raƙumi bisa kai ne, ko yana ɗauke da shanu bisa kai ne, ko yana ɗauke da akuya bisa kai ne. Misa annabi ya ba da misali da waɗannan saboda su abubuwan zamanin su waɗanda ake amfani da su. To a yanzu sai ka ba da misali da abubuwan zamanin ka, kace duk wanda ya kwashi kayan jiha ranar alkiyama wallahi babu mai tarbunka. Annabi bai ma nuna ya san ka. Da ku san akwai tattale tattale ko? Allah bai a gyara wallahi. Ranar alkiyama ba a yahewa. Saboda haka in ka san akwai haƙƙin wani wurinka, manzo Allah ya riga ya yi wasiya. Yace duk wanda adda wani abin zalunta wurin wani, ya san ya zalunce shi, yayi ƙoƙari ya mai san mai kafin a kai ranar da babu dinari babu darhami. Ma'ana babu mai ko sisi, baka da abin da za a biya, kuma alkiyama ba a yahewa. In ka ji ana magana yahewa nan na duniya. Allah ya sa mu gane. Don haka dai Allah maɗaukaki ya ce wala yajri mannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allaha khabirun bima ta'maluna, lalle Allah masani na ga abin da kuke aikatawa, ma'ana zai labarta duk abin da kun ka aikata. Mala ce ai ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kun kai imani, bima umiru bil imani bihi, ga abin da an kai umarni ayi imani da shi. Me an kai umarni ayi imani da shi? Shine imani da Allah, imani da manzon Allah, imani da ranar alkiyama, imani da littafin Allah. Duk abin da an kai umarni ayi imani da shi, to ku yi imani da shi. Shine ya ayyuhal ladina amanu bima umiru bil imani bihi, ya ku waɗanda suka yi imani da abin da an ka ba da umarni ayi imani da shi, Qumu bi lazimi imanikum, wato ku tsayu da lazimin imanin ku, bi an takunu qawwamina lillahi shuhada. Menene lazimin imanin ku? Shine ku tsayu, ma'ana ku tsayu da gaskiya, ku tsayu da adalci, wato ku tsayu don Allah. Duk abin da za ku yi, ku yi shi don Allah, ma'ana ku riƙe amanar da an ka baku, ku yi gaskiya lillahi, don Allah, shuhada bil qist, kuna masu ba da shaida ta adalci. Mala yake cewa bi an tanshada lil qiyam bil qist, ya zama wato kana da nishadi wurin tsayuwa da adalci. Ma'ana adalcin da kake bai zama ma kamar tilas ba, abinda ka tsayu da shi na adalci to ya zama kana da nishadi. Harakatukum zahira wal batina, motsin ku na bayyane da na koye ya zama gaskiya, amana kuma adalci. Amma yanzu haka ake, mutum zai gamuwa da kai jin ya kai kamar ya sa yuka ya soka ma ita. Ba hukumi kun ka saba da shi ba, fahimta ta, ba aqida kun ka saba ba, aqida ku duk iri guda. A'a, fahimta ta a hakamu shar'iyya, hukunci hukunci na shari'a na, ya fahimci kaza, kai ka fahimci kaza. Kuma a ka'ida ta addini, in dai mutum ya karanta addini ya san isminal ja'iz an tahtalifa al-afham. Yana cikin abin da ya halatta a samu sabanin fahimta fi madalulin lafzi, yadda lafazin yayi dalili, wani ya fahimci kaza aka nuhi, wani ya fahimci kaza aka nuhi. Kuma wannan sahabban manzon Allah ma sun yi wannan, tabi'ai sun yi wannan. To me yasa yanzu saɓani ya zama matsala tsakaninmu? Shegiyar hasada. Kuna fahimta ita ta babu abin su sahabbai babu hasada tsakanin su. Allah ya faɗi ruhama bainahum, masu jinƙaina tsakanin su, suna tausayin juna. Don haka mu da ka to kace muna tsakanin Ali da Abubakar kiyayya akwai, tsada mamari ɗaya za mu yi. A to wa za mu gaskastawa? Allah ya ce masu jinƙaina tsakanin su, tsakanin sahabban manzo Allah tausan juna suka yi, sai ka zo ka ce muna kiyayya. Ai ba kiyayya ba ce, sabawa tsakanin fahimta, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Ya ake gano wanda adda gaskiya? Shine dalilai, ka kawo dalili, wani ya kawo dalili, sai a ce dalilin wani ya fi na wani ƙarfi. An ca tattaunawa tsakanin sahabbai, sahabban manzon Allah da yawan su, musamman tsara ba su cika sallama ma tsaran su ba. Abdullahi dan Abbas ya taɓa samun wannan ƙalubale tsakanin ne da Miswar bin Muharrama, sun ka tattauna. Abdullahi dan Abbas ya ce wanda adda ihrami yana iya wanka. Kuna fahimta? Miswar ya ce a'a, wanda adda ihrami bai wanka, don in ya tafi wanka zai murza jiki ne kuma gashi zai hita. Mai ihrami ba a yadda ya aske komi na jiki ne ba. Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, shi ma ya ce a'a. Saboda ni kowa yana je yana da dalilin da ya gabata. An ka buga, an ka buga, ƙarshe Abdullahi dan Abbas ya ce Miswar, wa kaka son a zo a tambaya, wa kai yadda kai trusting ne game da ilimi? Miswar ya yi shu, ya ce Abu Ayyub al-Ansari, mai masaukin manzo Allah, ya saka ma da Allah, dattijon albarka kenan, mai masaukin manzo Allah. An ka tura an ka isko Abu Ayyub al-Ansari. Ko da an ka zo an ka tambaye shi cewa ga abin da an ka ce a zo a tambaye ka, ya ce a kawo mai ruwa. Yasa ko yanga ta kawo mai ruwa, yasa gashi ne yan murza yan murza, ya ce haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Magana ta kare ko bata kare ba? Kusa abin da ya faru, Miswar bin Muharrama lokacin da an ka dawo da amsa ya ce ma dan Abbas, na saki, ban koma jayayya da kai. Yanzu haka muke. Yanzu tattaunawa kuka yi da dan uwanka ɗalibin ilimi, ya fahimci kayi shi gaskiya, ce kai wallahi ni ban ne bisa kan to bisa mi hake. Allah ya sa mu gane. Don haka harakatikum zahira wal baɗina, zahirin ku da koyan ku ya zama gaskiya, a san ka da gaskiya. Mai son ka ya soka, ko ka lallaba ko ka yi haka haka, wallahi ba yadda za a yi. Duk wanda yake aqida ce ba irin ta sahabban manzon Allah ta ba, bai son ka, wahalar banza ta za ka yi. Malar cewa an yakuna zalikal qiyamu lillahi wahdahu, wannan tsayuwar da zaka yi ka tsayi don Allah shi kadai, ba don wani ba. Ba kana yi na don a ce ka iya ba, ko don a yabe ka, ko don kaza, kana yi don Allah shi dai. La li gharadin min agradid dunawiyya, ba don wata manufa daga cikin manuhohi na duniya ba. Ashe kun ga ana iya samun abu gaskiya na, amma an yi shi don wata manufa ta duniya. To kada ya zama don manufa ta duniya, kana yi ne don Allah shi ɗai. Wa an takunu qasidina, wato wa an takunu, ku kasance qasidina lil qisd, kuna nufatar adalci, allazi huwa al adal. Wato kamar ka ce menene al qisd? Mala ya ce allazi huwa al adal, wanda shine adalci. Abinda kuke nufi kawai ayi adalci da maƙiyi da masoyi. Lal ifradi wala tawrid, babu wuce wuri kuma babu takaitawa, ya zama ka zama tsaka tsaka, inda shari'a ta tsaya a tsaya nan. Fi aqwalikum, wurin maganganunku, wala fi af'alikum, ko cikin ayyukanku, ma'ana da maganarka da aikinka ta zama baka tsallake dokar Allah. Wa qumu bi zalika alal qarib wal ba'id, ku tsayu da wannan adalcin da Allah ya umarni, alal qarib wal ba'id, da na kusa da na nesa. Kaka ce wani ba dan kabilan muna ba, ko wani ba fatin mu guda ba, ko wani ba mu ga maciji da su, a'a, alal qarib wal ba'id, was siddiq wal adu, wato da wanda an masoyi amini, wal adu, da maki wanda an maki, ma'ana da makiyinka da masoyinka, in an zo adalci magana guda ake.
Misali, limamin masallacin nan sai mu ga faɗa ya haɗa shi da wani inyamuri can. Sai mu gano cewa liman abbai da gaskiya, ba mu taruwa mu ce a shegen banza liman haka wa iskanci, a'a ba haka za a yi ba. A liman wala baka da gaskiya, kuma wala sai ka gyara ma inyamurin ga mota ce da kan lalata. Shine adalci. Haka ba na'am ba haka muke. Haka tsakani da Allah haka muke. To sai mu gyara. Ka isku limamin ku shi yawa inyamuri banna, duk gaba dan mu taruwa za mu yi wala mu goyi bayan inyamurin nan, sai limamin nan ya biya shi. Shine adalci. In ta kai su kotu, kuma kotu za mu na mu ba da shaida. Kaji wani sai in ya yahe, kaji wani dan son banza. Biya ne aka son a yi don kan liman shi koma gobe. Kuna fahimta? Wannan na baku misali ne da abin da ake kira adalci. Kuna fahimta? Wato yadda zaka gane haka, kamar ka zo ko da kake komawa gida faɗa ya afku tsakanin mahaifinka da makwabci ne. Sai ka shiga ka bincika, sai an ka ce wallahi matsalar da an ka samu mahaifinka ya watsa ruwa waje ya watsa makwabci, shi na kuma ya azama makwabcin faɗa. Don haka sai ka ɗauka ce baba don Allah mu taya roƙe shi, wallahi ba mu da gaskiya. Shi ne adalci. Kuna fahimta? Amma da towa ka ce baba ka kaware na wa ka cire riga, to ina magana sunnarka? Malam dai nan yana nuna mana alal qaribi wal ba'i, da na kusa da na nesa, da masoyi da maki. Wala yajrimannakum ay la yahmilannakum bughlu qaumin, kada ki yadda tsakaninku da wasu mutane ta hane ku ala Allah ta'dilu, cewa wai ku ki musu adalci. Allah maɗaukaki yana jan hankalin mu cewa mu yi adalci, kama yaf'aluhu man la adala anhu, kamar yadda wanda kama yaf'aluhu man la adala indahu, kamar wanda bai da adalci yadda yake yi, ku ba za ku yi haka ba. Duk wanda bai da adalci yadda yake yi, shi abin da yake kallo wa an nashi shi zai taimaka ma. Bal kama tashhaduna li waliyikum fashhadu alaihi, kamar yadda kuke shaida ga masoyinku, yadda zaka zo ka kare masoyinka wanda kake ji da shi aminin kana, to fashhadu alaihi, haka ma ka ba da shaida a kai ne. Ma'ana yadda zaka ba da shaida ga masoyinka, shaida ta gaskiya, wallahi abin da shi adda gaskiya, to haka zaka ba da shaida a kai ne. Me ake nufi akan wannan? Ma'ana yadda masoyinka na aminin kana an zalunce shi, zaka zo ka yi tsaye ka ce kai ashere lokacin da abu kaza ya faru, haka shi ma yayi zalunci. Ba jahiwa za ka yi baka ce wallahi mallan na san shi abbai da gaskiya, amma dai kaga ba ta to ba ta yi wa gawa. Kuna fahimta? To shi ake kira adalci. Ma'ana ana son kamar yadda zaka ba da shaida ga masoyi, fashhadu alaihi, wa kama tashhaduna ala aduwikum fashhadu lahu, kamar yadda za ku ba da shaida ga maki, haka za a ba da shaida ga masoyi, walau kana kafiran, koda kafirina, wa mubtadi'an, koda dan bid'a na. Kun ga duk dai wato malam don ya gwada ma malami ne na zamani. Ka ko san wannan dai in ba imani ba mika sa haka. Mika sa haka in ba imani ba, ka isko malaminka ahli sunna wanda duniyar ilimi tana sallama mai, ka isko shi da kasurgumen dan bid'a ana rikici, kuma shi abbe da gaskiya. Ka goyi bayan dan bid'a cewa wagga matsalat malla abbe da gaskiya. Karamin abuna to imani kenan. To shi na malam ya ce walau kana kafiran aw mubtadi'an fa innahu yajibu al-adl, wato adalci wajibi na fihi a cikin wannan al'amarin da ya zama gaskiya ake son a tabbatar, wa qabuli ma yati bihi min al-haqqi, da karɓar abin da ya zo da shi na gaskiya. Ma'ana koda an san shi cewa makiyinka na ko kuna da saɓani da shi, in ya zo da abin gaskiya karbawa za kai, li'annahu haqq la li'annahu qalahu, don abin da ya zo da shi gaskiya na, ba don wai shi ya faɗe shi ba. Wala yuraddu al-haq, ba a raddin gaskiya li ajali qawlihi, don magana ce. Fa inna hadha zulmun lil haqq, wato zalunci ne ga gaskiya. Nan abin da ake nuna ma, ko dan bid'a ya karanto hadisin manzon Allah, baka ce ai dan bid'a na, ina ruwanka da bid'a ce? Abin da ya karanto ba hadisi ba ne. To ko ahli sunna ya kawo bid'a, baka cewa to ahli sunna na ya kawo ta, ina ruwanka da zama ne ahli sunna? Abin da ya kawo ya ci karo da manzon Allah, sai ka aje mai nashi saboda ba gaskiya ba ne. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci shi yafi kusantarwa zuwa ga tsoron Allah. Ai kullama harastum alal adali, duk sanda kun ka ƙara kwaɗayi zuwa ga adalci, wajtahattum fil amali bihi, kun kai ijtihadi ƙoƙari wurin aiki da adalci, kana zalika aqrabu litaqwa qulubikum, wannan yahi ƙara kusantar da zukatanku zuwa ga tsoron Allah. Fa in tammal adal, idan adalci ya cika, kumilat taqwa, sai taqwa ta ƙara cika. Adalci yana cika, taqwa na ƙaruwa ga mutum. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, lalle Allah mai ba da labari na ga duk abin da kun ka aikata. Wato Allah Maɗaukaki zai ba da labari ga abin da kun ka aikata, sai ya saka muku biya amalikum da ayyukan ku, khairiha wa sharriha, ma'ana na alkhairin sa da sharrin sa, duk abin da kun ka aikata Allah zai saka muku. Sagiriha wa kabiriha, karaminta da babbanta, jaza'an ajilan wa ajilan, sakamako wato na kusa ko na nesa, ma'ana sakamakon duniya ko na alkiyama, dukkanin su Allah zai sakanka muku. Sai mu tsaya nan, gobe mu tashi wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati.
Abu na ƙarshe da nika so in ja hankalinmu shine mu ci gaba da addu'o'i. Wannan wata yana da wata garaɓasa da wato ya kamata ka yi amfani da ita. Allah yana iyantar da wasu bayi daga wuta, to ka zama kana cikin waɗannan bayin Allah. Kuma garaɓasan ya danganta daga abin da ka tsara ma kanka: karatun Alƙur'ani, istighfari, hailala, qiyamul laili. Ka san dai bai kamata a ce irin wannan wata sallolin da ake musamman na tarawihi sun kurce ma ba. In ma baka samu zuwa jam'i ba, to ya kamata ka tashi cikin dare ka tsara yadda za ka yi sallolin, ka tsaya ka natsu, ka faɗa ma Allah duk wani koke da an gare ka. Su ma shugabanni mu yi ta musu addu'a Allah ya gyara mana su, domin gyaruwar su gyaruwar al'umma ta, saboda wallahi Allah ya jarabe mu da shugabanni waɗanda babu imani, babu tausayi gare su. Kai da kanka da ganin wani shugaba idanu ne wuki wuki kamar ɓarawo hannun mata, ka san magana ya tausaya ma babu. Kuma kun san cikin hadisai kamar hadisin Aisha, Allah ya ƙara yarda da gaban goshin manzon Allah. Aisha ta faɗi abubuwan da ka sa shugaba ya zama mai gaskiya kuma shi gaskiya. Aisha ta ce iza arada Allahu bil amiri khairan, manzon Allah ya ce in Allah na nufin alkhairi ga shugaba, in Allah ya kaddaro wannan shugaba zai zama muku alkhairi, ba zai koda muku azaba ba, ja'ala lahu wazira sidiqin, sai a sanya mai mataimaka masu gaskiya, waziran shugaba. Misali a ce ministoci na shugaban kasa mutanen kirki na, amma mutane ne ka ɗauko waɗanda kowannen su kaso gumin ɓarawo na EFCC ma na da ɗate, kace shi an minista ma'aikata kaza, ina magana a taimaka maka yi gaskiya? Ya zama kwamishinonin gwamna, advisors nashi, kwamishinoni na masu gaskiya, advisors na masu gaskiya, irin waɗanda za su ga ga mutane 'yan gudun hijira suna mutuwa da yunwa, gwamna na wa titi hanti, su kiran kai da ka ji tsoron Allah. Wallahi Allah zai tashe ka ya tambaye ka mutanen ƙauyuka halin da suke ciki. Ba haka ka faruwa ba? Duk gwamnoninmu na arewa haka suka yi. Ga mutane na mutuwa da yunwa, kaga gwamna ɗaya ya shinhiɗa wani titi da ko kwantawa kana iya yi bisa gare. Tsakaninku da Allah, in mutane na jin yunwa magana titi akai? To Aisha ta ce ja'ala lahu wazira sidqin in nasiya zakarahu, in yan manta sai su tunatar da shi. In shugaban kasa na su ce ranka ya daɗe, ka tuna mutanen arewa alƙawalin da mun kai musu, mun yi alƙawalin in Allah ya ba mu gwamnati za mu yi ƙoƙari su samu zaman lafiya, ga arewa nan burkucewa ɗaya ta ƙara yi, ni ka yi. In gwamna na su ce ranka ya daɗe, ka sani rantsuwa kai da Allah in kuɗin jihar Sokoto na ƙarewa ga harkar tsaro sai dai su ƙare. To ba su ƙare ga tsaro ba, ga sunan kana kashewa ga titi. In nasiya zakarahu wa in zakara a'anahu, in ya tuna kuma su taimake shi. In ya tuna su ce eh lalle haka ne ranka daɗe, mu yi ƙoƙari mu cika alƙawali, lalle Bola Tinubu mu cika wa mutanen arewa alƙawali. Haka in mun ka bari an ka kai lokacin zaɓe haka ko 12 na rana ba mu kai. Don haka mu yi ƙoƙari mu cika musu alƙawali. To haka wazirai na kirki, to an samu waziran na kirki? Ya za ka ɗauku jahilai ka kewaye kanka da su haka yi tsammanin a yi kirki? To manzo Allah ya ce inna siya zakarahu wa in zakara a'anahu, in ya tuna su taimake shi, bayan ya tuna ya ce zai su ce a ranka ya daɗe, in ya ɗobo wani abu zai taimaka ma talakawa su su ƙara, ba wai ya ba su wa su rage ba. Kuna fahimta? Wa iza arada bihi ghayra zalika, Aisha ta ce manzo Allah ya ce in Allah ya nuhin wani wannan, menene wani wannan? Wannan alkhairi in Allah ya nuhi ne ga shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai a sanya mai miyagu azzalumai maciya amana su zama su ake waye da shi. Duk ya zaburo cewa a yi maganin matsalar tsaro, zai ce mai girman shugaban kasa in kai yadda an ka magance matsalar tsaro arewa ka shiga uku, dan yanzu za su fara magana ba su da asibiti, ba su da tituna, ba a tallafa musu ba, su haka nan su yi ta korafi da mallaman su suna wada a yi ƙoƙari a saman muna tsaro, ya an ka samu tsaro za mu zaɓe ka, ba su haka nan. Ja'ala lahu wazira su'in miyagun, don wallahi in ba mummunan waziri ba babu mai ganin yan ta'adda na kashin mutane yau su kashe su gobe ya zo ya ce ma shugaban kasa wai a yi muna kwamiti a zo a zauna a tattauna da su a jimi suka so a yi musu. Ka faɗa min yadda wani gobe bai sayi AK-47. Mutane na hatsirarun mutane abin da an ka sani gare su kiyo, suna kiyon su suna harkokin su, kawai sun ka canza sun ka fara satar shanun yan uwansu. Daga satar shanu sai sun ka gane su ɗo mutum su riƙe su ce miliyan 10. Ana ba da miliyan 10 sun ka canza su haka mu miliyan 50. A kai miliyan 50 su sawo wasu bindigogi su raba su tara kuɗin su yi bidiyo, jibi gwamnati ta kira su ta zauna da su ta tattauna da su a ce an bar ku da makamanku ku tafi su koma daji. Ka faɗa min yaushe za a samu zaman lahiya. Shi yasa ne faɗa muku jiya ni ce wallahi ku ban maciya wai Yahudawa sun samu gaba, muna da Yahudawa mu suna na cikin babbar riga. Wallahi duk wanda adda irin wannan manufa a rayuwa ta bai da bambanci da Bayahudan Isra'ila. Shi yasa nika cewa ku yi ta jefa musu miyagun addu'o'i. Ya halatta in an zalunce ka kai addu'a. In wani Buhari mallam ya ce ba wa shugaba mu gunyan addu'a, sai a ce in ka isa kawo hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mun ga yadda ya mu'amalanci sahabbai. Allah da kai ne yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulima. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli, Allah bai son bayyana mummunar magana illa man zulima, sai ga wanda an ka zalunta. Abdullahi dan Abbas, ko tahi ku karanta wato tafsirin Imam al-Qurtubi, al-Jami'u li ahkamil Qur'an.
Imam al-Qurtubi ya kawo fasar Abdullahi dan Abbas. Haka tafsirul Qur'an al-Azim na babban malami Abul Fida Isma'il ibn Kasir shi ma ya kawo fasar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ya ce mubahul liman zulima an yad'u ala man zulima ala man zalamahu. Mubahul liman zulima, ya halatta ga duk wanda an ka zalunta, an yada uwa ala man zalamahu, shi mugunyar addu'a ga wanda ya zalunce shi. Wa in sabara fa huwa khairul la, in yayi hankuri shi ya zama alkhairi gare shi. An zalunce mu ko ba zalunce mu ba? To mu daga hannu mu faɗa ma Allah. Allah, muna tawassuli da azumin ga da muke ɗauke da shi, ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka. Ya Allah, duk wanda adda hannu ga matsalar tsaron arewacin Najeriya, Allah ka kare shi. Ya Allah, duk wanda adda hannu ga matsalar tsaron arewacin Najeriya, Allah ka kare shi. Ya Allah, muna roƙonka kowane na Allah ka yi mai wada tire ka yi bisa ƙasa. Ya Allah, ka yi mai wada tire ka yi in ta hau kwai. Ya Allah, muna roƙonka ka tattara su wuri guda, ka haɗa su cikin jirgin sama ka ƙone su. Ya Allah, ka yi musu damƙa guda. Ya Allah, musibinka da ka ɓoye, Allah ka zubo musu su. Ya Allah, turuzan birni Allah ka turmuje su, turuzan daji Allah ka turmuje su. Ya Allah, gwamnatin Bola Tinubu in tana da nufin taimakon 'yan arewa ta yaƙi waɗannan, Allah ka taimake ta. Ya Allah, in suna nufin taimakon 'yan arewa su yaƙi 'yan ta'adda, Allah ka taimake su. Ya Allah, in ba su nufi, Allah muna roƙo ka kakka kai mana Tinubu 2027. Ya Allah, kakka kai mana shi 2027. Duk azabar da ya sun gana muna, Allah ka gana musu ita. Ya Allah, duk wanda ya sun ya gane mu, Allah ka mai sai haka nan. Ya Allah, ka ƙwace mulki gare sadda ya kaso ne. Ya Allah, in yana son ya gyara, cikin rahamarka da jinkanka ka sa ya tausaya ya gyara mu mutanen arewa. Ya Allah, muna roƙonka gwamnonin mu Allah ka gyara musu. Ya Allah, duk gwamnan da adda mugun nuhi ga manufa sai Allah kakka mai sai. Ya Allah, kakka mai sai. Allah ka sa kahin 12 ya faɗi. Allah, duk gwamnan da ka nuhin ya yaƙi 'yan ta'adda ya kawo mu mutane zaman lahiya, Allah muna roƙonka ka sa ko 12 kai ya ci zaɓe. Akwai magana? In ka san kana da manufa mai kyau, miya illa addu'an Murtala Asada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la